Alkaulaki sashe gun Allah.
أبو العباس التجاني القطب المختوم والخاتم المحمدي المعلوم والبرزخ المختوم أبو العباس سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه. Yanda muka saba tabarrukan kafin lokacin da kuma bi iznillah lokacin da zamu yi zama na munasaban tunawa da zagayowan haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar da muka saba duk shekara, in lokacin ya gabato sosai ko kuma yayi, insha Allah za mu sanar da 'yan uwa, kuma za mu gayyaci dukkan musulmi mai aƙida ta son ahlul baiti, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma waliyan Allah, za mu gayyace su zuwa ga wannan munasaba, amma sai a nan gaba. Don haka za mu karanta wannan nasaba mai girma mai tsarki na Maulana Abul Abbas Tijani radiyallahu anhu, wanda tana yiwa ya zamanto shine ƙarshen abin da za mu rufe wannan majalisin da shi. Wato shi dai Shehu Tijjani, kamar da malai faɗa, wa qulu musta'inan billahi wa mutawakkilan alaihi mubtadi'an bi nasabihi sharifi, wa huwa sayyiduna Ahmad ibn Muhammad ibn al-Mukhtar ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Salim ibn al-Eid ibn Salim ibn Ahmad ibn Ahmad ibn Ali ibn Abdullah ibn al-Abbas ibn Abdul Jabbar ibn Idris ibn Idris ibn Ishaq ibn Zain al-Abidin ibn Ahmad ابن محمد الملقب بنفس الزكية ابن عبد الله الكامل ابن الحسن المثنى ابن الحسن السبطي ابن علي ابن أبي طالب من سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله عنها بنت سيد الوجود وقبلة الشهود سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan ita ce nasabar Shehu Tijjani radiyallahu anhu ta wato jihar mahaifinsa Saidi Muhammad. Ana rubuta sunansa da fatha akan meme na farko na sunan Muhammad. Wato shi Shehu Tijjani sunansa Ahmad, sunan babansa Muhammad, haka dai wato ya fi shahara ake kiransa. Wannan nasaba kuma ita ce Maulana a Sheikh Ghausu Zaman Al-Qutb Rabbani wal Ghausu Samdani Maulana Abi Ishaqa Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu anhu ya waƙi a cikin hamziyarsa yana cewa: Ahmadu asluhu Muhammadu fatha, Ahmadu asluhu Muhammad fatha, thumma Mukhtaru Ahmadu al-Mi'ta'u, thumma min ba'dihim Muhammadu fakhrun قصرت عن إدراكه الأظماء، سالم أصله أبو العيد أمري سالم أحمد لهم نعماء، فأتي أيضا بأحمد بن علي نجل عبد الله نعم الولاء، نجل عباس نجل عبد جبار، ثم إدريس طاب فيه ثناء، ثم إدريس ثم إسحاق منهم وعلي وأحمد النجباء نجباء، ثم منهم محمد نجل عبد الله عمري ذي القوم هم كرماء، أصل هذا هو الإمام المثنى نجل سبط من دونه الجوزاء، ثم شيخ المعادي نجل أبي طالب عمري ذا القوم هم شرفاء، حقق نسبة الهمام إليه خير خلق فينتمي الانتماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda muka ji a cikin wannan karatun nasaba da muka yi yanzu, sunansa Ahmad, sunan mahaifinsa Muhammad, kamar da muka ce ana dabtun sunansa da fatha bisa mim na farko a sunan Muhammad, haka sunan mahaifin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shi kuma Muhammad sunan mahaifinsa Al-Mukhtar, shi kuma Al-Mukhtar sunan mahaifinsa Ahmad, shi kuma Ahmad sunan mahaifinsa Muhammad, Muhammad sunan mahaifinsa Salim, Salim sunan mahaifinsa wato Al'id, Shi Al'id sunan mahaifinsa Salim, Salim sunan mahaifinsa Ahmad, Ahmad sunan mahaifinsa Ahmad kuma har yanzu. To wannan Ahmad na biyu, wanda a jeri in daga sama muka ɗauko sai mu ce shi ne Ahmad, wato in daga sama ne sai mu ce shi ne Ahmad na biyu. Amma idan misali daga ƙasa muka ɗauko sai mu ce shi ne Ahmad na farko. Wato wannan da aka ce Ahmad ɗan Ahmad, to wannan Ahmad na biyu suka ce shi ne daga cikin kakannin Shehu Tijjani wanda ya fara isowa nan ƙasar wato Afirka, cikin Afirka, saboda izaya da shurafa'u suka riƙa fuskanta a can Gabas ta Tsakiya, can wajen ƙasashen Saudiya, daga hannun sarakai, saboda Allah maɗaukin sarki ya ba sharifai wani irin kwarjini, musamman wancan sharifai na farko-farko wanda jininsu yana kusa da na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin. To suna da kwarjini sosai, mutane na girmama su, suna jin nauyin su, ana jin kunyan su, ana jin ta bakin su, in an gansu wato akan shiga hayyaci a nutsu. To yayin da su sarakuna na wancan zamanin kuma sun san biyayya da mutane ke musu ma kamar kusan tilas ne, dan an san, wato mutane sun san cewa idan ba su yi biyayya da ya dace da wa'ancan sarakan za su hallakar da su ko za su musu uba, shi yasa wasu daga cikinsu ake musu biyayya. Amma su wa'ancan mutane sharifai ikhtiyaran mutane kawai zai gan suna girmama su. An gani irin yadda ake samu a wajen sufaye, an ce mutum sharifi ne, za ga har yanzu wannan tunanin akwai shi a gun sufiyawa, yayin da kuma wahabiyawa in suka gan sufaye na girma wani mutum da aka ce sharifi ne, suna ganin wawancin su ma. An gani? To a wancan zamanin sarakuna suna kishi da ainihin sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka ganin yadda mutane ke bin su kuma ana girmama su, sai suke gudun cewa waɗannan mutanen fa kamar tamkar ma suna neman mulki ne, wataran suna tsoron tana yawa a musu wani juyin mulki yadda mutane ke musu biyayya. To wannan abun ya haddasa gaba da yawa tsakankanin sarakuna da sharifai a wancan lokacin. An kashe da dama daga cikin sharifai, wa'ansu an musu da sisa, wa'ansu an musu wato hukuba a cikin kasu, wasu an ciyar da su guba, wasu kuma aka kore su daga kasashensu. Da yake haka Allah maɗaukin sarki ya hukunta, saboda Ubangiji yana son wasu ƙasashen da wasu nahiyoyin na duniya su ma su samu rabauta da jinin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya haddasa irin wannan abun a wancan zamanin. Sai sharfan suka tarwatse, wanda ba a kashe ba suka tarwatse, suka bazu a cikin ƙasar duniya. To cikin irin wannan fitowar ne wannan kaka na Shehu Tijjani mai suna Ahmadu wato yayi tare da wasu daga cikin 'yan uwansa, har lamarin ya kasance sun yi zama a gefen wajajen su Libya, har gashi Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da zaman su a ƙasan Algeria. Kuma aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu a wani gari da ake kira Ainu Madi a cikin wato ƙasan Jazair. To 'yan uwa, da yake an ce mun riga mun ƙari lokacin gaba ɗaya, a nan za mu takaita. Da fatan abin da muka faɗa ya zan daidai, Allah ya ba mu ladansa kuma ya saka wa malamanmu da alkhairi. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ya yafe mana. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan gidan radiyo Allah ya ɗaukaka shi, mabutan gidan radiyo Allah ya biya bukatunsu, da kuma 'yan uwa masu sauraron baki ɗaya Allah ya ba mu sauraron mai amfani. Allah ya san bukatun kowa daga cikin mu, Allah ya biya mana abinda muke tsoro, Allah ya amintar da mu. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.